Mazan Jiya. Muhammad Babangida ke maku sallama da fatan alheri a cikin shirin Mazan Jiya. Shirin da sashen labaru da al'amuran yau da kullum na gidan wannan rediyo ke gabatar muku a kowane mako domin bibiyar tarihin muhimman magabata da suka taka rawa a sassa daban-daban domin ganin ci gaban ƙasar nan. A yau za mu taɓo muku kaɗan daga cikin tarihin Abubakar Muhammad Rimi, ɗan siyasa kuma tsohon gwamnan jihar Kano. An haifi Muhammadu Abubakar Rimi a ƙauyen Rimi na ƙaramar hukumar Sumaila ta jihar Kano. An haife shi a shekarar 1940. Abubakar Rimi ya samu horo a makarantar horon sanin makaman aiki da ke Zaria, wato Institute of Administration. Kana ya samu certificate na shaidar ƙwarewa a kan malanta, wato Certificate of Education, daga Jami'ar London, wato University of London. A shekara ta 1972 ya kammala wata diploma a ɓangaren harkokin ƙasashen waje a wata makaranta ta harkokin ƙasashen duniya, wato London Institute of World Affairs. Kana ya samu digirin digirgir, wato digiri na biyu, akan hulɗatayya tsakanin ƙasashe, wato International Relations. A farko ya fara aiki ne a matsayin mai horarwa a makarantar horar da jami'an gwamnati, musamman a Kawu. Sannan ya kasance sakataren gudanarwa na makarantar koyon ilimin hulɗa tsakanin ƙasashe. A shekarar 1964 Abubakar Rimi ya fito a matsayin takarar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Sumaila, kuma ya fito ne ba ƙarƙashin kowace jam'iyya ba, a yayin da Alhaji Inuwa Wada yake a ƙarƙashin jam'iyyar Mutanen Arewa, Musa Said Abubakar na a ƙarƙashin jam'iyyar NEPU. Amma dai Abubakar Rimi bai tsaya a ƙarƙashin kowace jam'iyya ba. Bai ci nasara ba, domin kuwa daga ƙarshe janyewa suka yi suka bar Alhaji Inuwa Wada ya yi takarar kuma ya samu nasara. Abubakar Rimi na daga cikin mutanen da suka ƙirƙiri jam'iyyar PRP a shekarar 1978, kuma an zaɓe shi a matsayin mataimakin jam'iyyar na ƙasa a taronta na farko da ta yi a birnin Eko, wato Lagos. An zaɓi Abubakar Rimi a matsayin gwamnan jihar Kano a zaɓen shekara ta 1979. Gwamnatin PRP ta Rimi ta yi jan aiki tuƙuru bilhaƙi, ba na yaudara ba, ba neman suna ba, ba na wayon satar kuɗin talakawa ba, ba ta hanyar karɓar kamasho da kashe muraba da 'yan kwangila ba. Daga ranar 1 ga Oktoban shekarar ta 1979 da aka rantsar da Rimi a matsayin gwamna, ya fara ayyuka na aƙida da 'yanto talaka. Ya fara da soke biyan kuɗin harajin mai unguwa da jangali, sannan ya soke tsarin ɗaukar ma'aikata da ake biyan su rana-rana, wato albashin ka daidai da yawan ranakun da ka yi aiki. Akwai ƙasƙanci a cikin irin wannan tsarin aiki, kamar dai yadda Abubakar Rimi ya bayyana wa kwamitin da ya wannan aiki na kashe waɗannan ayyuka. Haka kuma ya ƙirƙiro tsarin tsayarwa da ma'aikata mafi ƙarancin albashi, har gwamnatin tarayya ta shugaba Shagari ta kwaikwaya. Duk da cewa ba jam'iyyar su ɗaya da Shehu Shagari a wancan lokaci ba, amma da ya samar da ingantaccen tsarin albashi ga ma'aikata mafi ƙaranci, sai da gwamnatin Shagari ta neme shi domin ya ba ta shawara kan yadda za ta samar da wannan sahihin tsari. Yayin da gwamnatin tarayya ta tsayar da ₦100 a matsayin mafi ƙarancin albashi, shi kuma Rimi ya sa a ma'aikatan jihar Kano sun samu ₦102 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Bayan haka shine ya fara keɓe ranar 1 ga watan Mayu na kowace shekara a matsayin ranar ma'aikata a faɗin Najeriya. Shi ma wannan sai da gwamnatin tarayya ta kwaikwaya. Alal misali, daga cikin ayyukan da ya yi na taimakon al'umma a shekarar 1979, dole ne duk mutumin da ya kai shekarun girma ya biya harajin mai unguwa, ko yana da iko ko da ba shi da shi. Idan kuma ba a biya ba, akan gamu da fushin hukuma, musamman ma tozarta da cizgunawar dogarai. Sau tari da dama akan tura ƙeyar talakawa marasa ƙarfi domin ba su da yadda za su yi. Wasu ma gudun hijira sukan yi saboda kaucewa wulaƙanci da cin mutunci, kuma kuɗin harajin da akan tara bai isa a yi misali da shi ba. Haka kuma makiyaya dole ne su biya kowace saniya haraji duk shekara. Wannan haraji shi ake kira jangali. Soke biyan jangali da haraji wani mataki ne babba da ya buɗe idon talakawa ya kuma 'yantar da su. Gwamna Rimi ya fito da manufofi a dukkan fannonin rayuwa waɗanda suka aza harsashin ci gaban al'umma. A fagen ilmi, ya fito da tsarin ilimin manya da koyar da sana'o'i ga mata.
musamman na kulle a cikin gidajen aurensu. Wannan ma za a iya cewa shine gwamna na farko a Najeriya da ya fitar da wannan tsari. Cikin shekara guda kacal ya kafa hukumar ilimin manya wacce ta ilmantar da manyan mutanen da a da ko bihin ba su sani ba sama da miliyan 1 suka iya karatu da rubutu, wasunsu kuma suka iya sana'o'in hannu daban-daban. Wannan hoɓɓasan ce ta sanya hukumar UNESCO ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta baiwa jihar Kano lambar girman da ba a taɓa ba da irin ta a nahiyar Afirka ba sai a shekarar 1981. Kafin zuwan Rimi, akasarin malaman makarantun sakandare Turawa ne da Indiyawa da Larabawa da 'yan Pakistan da dai sauransu. Ya fito da manufar da ta samar da malaman makaranta 'yan jihar Kano cikin ƙasa da shekaru 4. Ya tarar da yawan makarantun gaba da firamare da ba su wuce 35 ba duk faɗin tsohuwar jihar Kano, amma kafin ya sauka a shekara ta 1982 sai da aka samu makarantun sakandare sama da 200 duk da rashin kuɗi da gwamnatin na wancan lokaci ta fuskanta. Rimi ne ya fara kafa ma'aikatar raya karkara domin samar da ci gaba ga talakawa mazauna karkara, sannan ya fara buɗe ido don talakawan suka gane irin koyarwa Malam Aminu Kano da jam'iyyar NEPU cewa gwamnati ba dodo ba ce kuma da bazarsu take rawa. Gwamnatin ta samar da ruwan sha da tituna da makarantu da wutar lantarki fiye da kima ta hanyar wannan ma'aikata ta raya karkara wacce ke ƙarƙashin jagorancin Malam Mahmud Uthman, wani tsohon malamin jami'a. Kawo zuwa shekarar 1979 garuruwan Kano, Dawakin Tofa, Haɗeja, Bichi, Gumel da Kazaure ne kawai suke da wutar lantarki, sai kuma garuruwa kamar guda bakwai da su kuma suke samun wutar lantarki daga hukumar wutar lantarki ta gargajiya wato REB. Amma kafin ya bar mulki, Rimi ya samar da hasken fitila ga ɗaruruwan garuruwa da ƙauyuka. Akasarin manyan garuruwan jihar Kano da ba su da titunan kwalta illa ƙalilan, mafi yawancin titunansu shararru ne kawai ba kwalta. Rimi ne ta hanyar wannan ma'aikata ya tabbatar kowace hedikwatar ƙaramar hukuma an haɗe ta da birnin Kano da titin kwalta. Gwamna Rimi ne ya kafa gidan talabijin na jihar Kano wato CTV, wanda a yanzu aka sanya sunan shi, da kuma jaridar nan ta Triumph da jaridar Hausa ta Albishir da Alfijir ta Ajami. Tun lokacin ba a taɓa samun wata gwamnati da ta baiwa Ajami muhimmanci ba, duk da cewa akasarin talakawanmu rubutun Ajami suka fi wayewa da shi. Ya gina katafaren gida na hukumar zuba jari mai hawa bakwai a ƙofar Nasarawa. Ya kafa yankin bunƙasa kasuwanci da ake kira City Center, yanzu kuma ake kira Farm Center. Ya kafa dandalin baje kolin kasuwanci. Ya gina katafariyar otal a Magwan mai hawa 10. Ya kuma canja wa kasuwar Sabon Gari da yanzu ake kira da sunansa fasali, ya mayar da ita ta zamani. A ɓangaren noma, Rimi ya gina ma'ajiyar takin zamani a kowace mazaɓar majalisar dokoki ta jihar Kano guda 128. Ya kafa hukumar raya aikin noma ta jihar Kano wato NARDA. Ya kuma ƙirƙiro kamfanin sayar da kayan aikin noma wato Kasko. A ɓangaren kiwon lafiya, Gwamna Rimi ya fito da manufar samar da babban asibiti a hedikwatar kowace ƙaramar hukuma, kamar yadda ya samar da manufar horar da likitoci a fannoni daban-daban a ciki da wajen ƙasar nan. Ta wannan manufa ce jihar Kano ta samar da akasarin ƙwararrun likitoci da ba a sake kwatawa ba kawo yanzu. Babbar nasarar marigayi Rimi ta tabbata ne ta fuskar siyasa, bunƙasa dimokuraɗiyya da 'yanci. Rimi bai taɓa amincewa da kama karya ko yaudara ba, baya shiri da duk mabiyan shi da zai yi masa bambaɗanci. Yakan ƙarfafa gwiwar mabiyansa su samu ra'ayin kansu, ba lalle sai na Rimi ba. Wannan ma ya sanya dukkan waɗanda ke cikin 'yan majalisar zartaswa mutane ne da ke da shaidar kammala digiri, kuma mutane ne da suka yi aiki a fannoni daban-daban. Shugaba ne da baya ƙarfa-ƙarfa ko kama karya domin tabbatar da irin tunani ko muradinsa. Yakan bi ra'ayin mafi rinjayen mabiyansa, musamman ma kwamishinoni, har ma akan samu lokutan da magoya bayansa sukan kalubalance shi idan ya ɗauki matsayin da ba su amince da shi ba, kuma ya biye masu ya karɓi gyara. An san Abubakar Rimi a matsayin mutumin da ba shi da tsoro, musamman abin da ya shafi ɗaukar mataki akan mulki. Wannan ma ya sanya a lokacin da aka samu wata 'yar hatsaniya a watan Yuli na shekarar 1981 ya Bayar da umarnin dakatar da mai girma sarkin Kano wancan lokaci, wato Dr. Ado Bayero. Wannan ya jawo hatsaniya tsakanin talakawa da gwamnati, inda aka yi kone-kone kuma aka rufe wasu ma'aikatu da dama. A watan Mayun shekara ta 1983, Rimi ya samu wata hatsaniya da Malam Aminu Kano na wanda shine ubangidansa a siyasa, inda Abubakar Rimin ya bar jam'iyyar PRP zuwa jam'iyyar NPP a ƙoƙarinsa na ganin ya sake lashe zaɓe a shekara ta 1983. Sai dai kafin ma a kai ga yin zaɓen ne, a lokacin da hatsaniya da rashin jituwa ta yawa, ya yadda ƙwallon mangoro ya huta da ƙuda, wato ya aje mukaminsa a matsayin gwamna, a inda Alhaji Abdu Dawakin Tofa, wanda shine mataimakinsa, ya gade shi. A jamhuriya ta uku a shekara ta 1993, Rimi ya karɓi mukamin shugaban bankin haɗin kai da kuma manoma a ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Badamasi Babangida, wanda a lokacin shine shugaban mulkin soja. A lokacin wannan mulki kuwa, Abubakar Rimi na jam'iyyar SDP ne, sa'annan kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da suka jajirce domin ganin cewa sai an miƙa wa MKO Abiola mulki, wato hatsaniyar nan da ake ce ma June 12. Sai dai bai daɗe ba a cikin wannan tawaga, domin kuwa ya bar su a lokacin da Janar Sani Abacha ya ɗare mulkin ƙasar nan, inda aka mishi ministan sadarwa. Bayan rasuwar Janar Sani Abacha, Abubakar Rimi na ɗaya daga cikin mutanen farko da suka ƙirƙiri jam'iyyar PDP. Kuma a lokacin da aka ƙirƙiri jam'iyyar, kasancewar sanin mutane da yi a ɓangarori daban-daban na ƙasar nan da kuma hulɗatayya da yi da mutane musamman a ƙasashen waje, aka baiwa Abubakar Rimi shugaban kwamitin kuɗi, wato Finance Committee na jam'iyyar. Kana kuma yana ɗaya daga cikin 'yan takararta na farko. Sai dai a lokacin, bayan an cimma yarjejeniyar cewa za a bar ma yankin kudu ya fitar da shugaban ƙasa, Abubakar Rimi ya dakata. A lokacin mulkin Olusegun Obasanjo na farko a matsayin farar hula, an ba shi shugaban kamfanin bugu takardun kuɗi na ƙasar nan, wato Nigerian Security Printing and Minting Company. Sai dai a shekara ta 2006, bayan hatsaniyar da suka samu da Olusegun Obasanjo da kuma ɗasawa da suke da Atiku Abubakar, Abubakar Rimi ya bar jam'iyyar PDP inda ya koma jam'iyyar AC. Sai dai bai daɗe ba, domin kuwa jim kaɗan da kammala zaɓe ya sake komawa jam'iyyar ta PDP. Wannan ya yi haka ne a cewarsa saboda kyakkyawar fahimtar da ke tsakaninsu da shugaban ƙasa na wancan lokaci, wato Umaru Musa Yar'adua. Duk da cewa yana yabon Umaru Musa Yar'adua, wannan bai hana shi kalubalantar shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ba, wato Farfesa Maurice Iwu, da akan cewa bai shuka alheri ba a zaɓen da ya gabata na shugaban ƙasa. Kafin rasuwar Abubakar Rimi, kusan sai da mabiya bayansa wayanda ya taimaka a ɓangaren siyasa suka samu matsala da shi, musamman ganin cewa ya tsaya akan aƙidarsa ta tallafawa talaka komai runtsi. Abubakar Rimi ya rasu a ranar 4 ga watan Afrilun shekara ta 2010 a asibitin koyarwa ta Malam Aminu Kano, kuma an binne shi a ranar 5 ga watan Afrilu shekara ta 2010 a birnin na Kano. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na mazan jiya na wannan mako, inda muka gabatar muku da kaɗan daga cikin tarihin tsohon gwamnan jihar Kano, sanannen ɗan siyasa kuma ma'aikacin gwamnati, ɗan gwagwarmaya, jagoran talakawa, Abubakar Muhammad Rimi. Sai a kasance da mu a wani makon domin jin mu ɗauki da tarihin wani daga cikin gwarzaye 'yan mazan jiya. Ne Muhammad Babangida da na shirya kuma na gabatar nake maku fatan alheri.